A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka, Malam Abu Liman.
Ko a canja masallaci.
Kamar yadda kuka sani, a lokaci bayan lokaci shirin Abu Liman yana zuwa muku. To kuma yau ɗin ma dai shi ɗin ne. Amma kafin mu shiga kai tsaye akan abin da kuka san mu muna yi, to za mu ɗan yi tsokaci.
Na'am.
Akramakallahu.
Na'am.
Ni abin da nake gani dangane da midiya ɗin nan.
Na'am.
Wato ya kamata gwamnati ta yi tsinkaye akan midiya domin tsarkake ta.
Gaskiya ne wannan.
A yayin da masu tsinkaye suke hango cewa nan gaba akwai tashin hankali da ke nufin faruwa a ƙasan nan, wanda midiya ce za ta zamanto silarsa.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Dalili, a yayin da za a samu wani mutum mai daraja, mai al'umma a bayansa, mai almajirai, kuma har da matasa.
Gaskiya ne.
Kawai wani shagirgirbo sai ya zo, ko wani yaro wanda bai iya tsarkin gindin shi ba, sai ya zo ya kafe hotonsa, ya ci mutuncinsa, ya zazzage shi irin yadda ya so, kuma gwamnati ba ta kula. Shin wannan, akramakallahu, wani irin tsokaci malam zai mana akan wannan?
Na'am. A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka, gafata malam, kamar yadda ka faɗa. Na tabbata dalilin wannan magana taka musamman akan abin da yake faruwa ne a wannan lokaci na yanzu, kusan kwana 3 zuwa 2 da suka wuce. Babu shakka bayan Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, dattijan arziki, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin dan nabi rahmat.
Bayan ya yi magana, maganganun da ya faɗa ba su wuce wanda suka ɗauka ɗin su ne cewarsa na cewar wato almajiran Marwa Mai Tatsine, wato 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato ko masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla, duk dai magana ɗaya ce. Suna yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ahli sunna ɗin. Saboda haka mu ma muna yaƙar su, kuma za mu ci gaba da yaƙar su. Sai suka ɗauka suna cewa wai ya ce za a kashe Yahaya Masussuka ko za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan dai kamar yadda ka sani, su canjawa mutum magana shine ƙaramin aikinsu, wanda zai iya canjawa Allah magana.
Na'am, yawwa.
Matukar zaka Allah zai yi magana ka canja masa, to in ka canja maganar wani mutum ka mai da ita wani abu, wannan ai zai zama shine abu mafi abun karanci wajen mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana a hadisin sa, ko Allah madaukakin sarki ya faɗi magana a Alƙur'ani, mutanen nan su zo su canza ta su mai da ita yadda suke so, kuma su dage haka abin yake. To ina ga ɗan adam?
Gaskiya ne.
To da suka canja, ba shakka akwai mutane wanda suka fi tsanantawa dai, zaka iya cewa guda biyu ne. Akwai wani yaro almajirin Malam Inusa Mai Risala ne, ana ce masa Nazifin Malam, wanda ni na jin anya shi Malam Inusa Mai Risalan shi ya aiko shi ya zo ya ci mutuncin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
To malam, kana tunanin Inusa Mai Risala ba zai aiko shi ba? Shi baka sauraron sa ne?
Gaskiya.
Ai wannan rashin tarbiyyar ta baki, mutum ya saki harshen sa akan mutane.
akan kowa. To shi
Ai daga mai risalan ya samu, malam.
To ka gama iya cewa aiko shi yake nan. To da kyau. Sannan akwai wani da wanda ya kira kansa sunansa shi ne wai sarkin malaman Abuja ko? Sannan kuma Sardaunan Diye Diye. Ban san da gaske ne ba anya.
Waye ya bashi?
Eh, ban sani ba shi ta ya za a ce sarkin malamai, sarkin malamai, anya kuwa. To amma dai tunda ya ce shi din haka ne, za mu iya cewa haka ne. Shi kuma abin mamaki ba yaro ba ne, shekarunsa sun ja. Kasancewar mu ahli sunna babu gaski, babu shakka kullum malaman abin da suke gaya mana, mu yi amfani da hujjoji kawai, babu zagi, babu cin mutunci. Ba dan haka ba da sai in ce yanzu shi kamar wannan dattijo na tabbata yana da 'ya'ya.
Ga dattijo.
Eh, a za mu kunna malam, kowa zai ji, za mu kunna kowa ya ji. Gafata malam.
To ba matsala.
Yanzu idan aka ce mun an kafe hoton babansa, shi wannan dattijan, mu kafe hoton babansa, mai masa irin ko sama da zagin da ya yi wa Imam Ahlus Sunna.
Nashi ma Nashi ma in yana da 'ya'ya.
A'a, ai mu babanmu ya zaga. Gafata malam.
Misali, aka zaga,
Eh, ko to ko shi din idan muka kafa hotonsa, aka kafa hotonsa, aka zazzage shi, yana jin ƴaƴansa za su ji daɗi? Ƴaƴansa idan suna da wani abu da za su yi, ba za su yi ba?
To shi ya manta da cewa Imam Ahli Sunna fa ba fa jagoran Ahli Sunna ba ne na jihar Kano kawai. Jagora ne na Ahli Sunna har da waɗannan da suke da gidaje a kusa da gidanka, kai wannan bawan Allah, kai da kake kiran kanka sarkin malamai, wato Sardaunan Didi, har da waɗannan Ahli Sunnan da suke da gida kusa da gidanka, to shi jagoran su ne. Ka buɗe baki kai masa wannan irin zagi na wulaƙanci, sannan kuma kana ganin wai shin misali a ganinka idan muna so mu rama ba za mu iya ramawa ba, ba ma ta hanyar irin hanyar da ka biyo ba? Na tabbata idan muna so mu zage ka ko mu maka wani abu, ba wanda zai hana mu, kamar yadda ba wanda ya hana ka. To amma kullum mu malaman mu cewa suke yi, a'a, mu da'awa muke yi, kiran mutane muke a musulunci, saboda haka ba faɗa ba zagi, mu zo da hujjoji dai kawai. To babu shakka, kamar yadda malam ya faɗa, muna kira ga hukuma ta duba waɗannan abubuwan, musamman musamman wannan abin da wannan malamin yayi. Dan magana ta gaskiya, mu ahli sunna muna da yawa. Idan mu da muke kusa da malam, kullum malam zai hana mu karmi kaza, karmi kaza, to akwai fa waɗanda suke nesa da malam.
Ko matasa.
Matasa ne, za su iya aikata wani abin ba da sanin malam ba, kuma wannan abin ba zai yi daɗi ba, dan babu wani ɗa da za ka zo ka zagi ubansa a midiya kuma ya ƙyale wannan abin ya ta tafiya haka nan. Babu wani mabiyi da za ka yi ta zagin shugabansa zagi na tsaban rama, kuma shikenan kullum ka ta yi wannan abin ya ta tafiya haka kawai. Muna kira ga hukuma ta saka ido a irin waɗannan abubuwan don magance abubuwan da za su biyo baya. Saboda haka kai tsaye, gafata malam, fara kunna mana shi na wannan mai shekarun da yawa wanda yake kiran kansa shi sarkin malamai ne na Abuja. Allah ya kiyaye, lalle malaman Abuja, Allah ya kiyaye ku, a ce wannan shine sarkin ku, to Allah ya kiyaye, magana ta gaskiya. Kunna mana, gafata malam, kunna, kunna, kowa ya ji abin da yake faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwana musulman duniya. Akwai abin mamaki, abin al'ajabi wanda na gani ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wannan malamin ɗan Togo Bawangare ya ji mangaran masussuka, yanzu ya haukace. Yana ƙoƙarin cewa za su yaƙi masussuka. To muna sanar da al'ummar duniya, ba wai masussuka ba, ko da kusun masussuka ma gaggawa ce a hanya, to muna zargin wannan malami da magoya bayansa. Waɗannan malamai masu takamar su ahlus sunna ne, su da su aka haɗa baki aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara sharri, wanda yake yanzu yana gidan yarin Kuje tsare bayan an aje shi gidan yarin Kano. Waɗannan malamai da su aka yi ma Malam Muhammadu Marwa sharri, aka kashe shi, aka kashe 'yan uwansa, aka kashe masa ɗalibai da sunan cewa ɗan Tatsine ne. Waɗannan miyagun malamai da su aka yi
Malam, ya kamata kai magana a nan.
To.
Abin da ya sa na ce ya kamata kai magana.
Na'am.
Ya ce gwamnatin Kano mahaukaciya ce ta lokacin ka dai bismillah dai.
Na ji malam, na ji. Alisan hal ba?
Yawwa.
Eh, alisan hal kamar ya ce gwamnatin da ta gabata ta jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje da alƙalan jihar Kano kamar ban san abin, ai wannan, ai malam, ba haka kawai aka yi.
Eh, haka ne.
To abu na farko dai tukun na gabata malam, idan na fahimta ya fara magana akan kaman kabilanci haka, yana cewa wai mutumin Togo.
Haka ne.
Duk da dai cewa bai sani ba ne, malam ba mutumin Togo ba ne gaskiya. Ba mutumin Togo ba ne ba, amma dai ina so in gaya masa cewa shi malam abin da yake magana akan sa, akan musulunci yake magana. Shi kuma musulunci ba dan Najeriya ba ne.
Masha Allah, masha Allah.
Ko a Najeriya aka haifi musulunci? Aka maka Allah, an haifi musulunci ne a Saudiya. Haka ne? Shi kansa musuluncin kenan bako ne.
Haka ne.
To kaga tunda bako ne yake magana kan bako. Ai ka je ce a fidda wani saboda bako ne shi, wannan bai taso ba. Wannan harka ta kabilanci harka ce ta jahiliya. Shi musulunci, musulman Saudiya zai iya zuwa jihar Kano ko a ƙauye ma a Kana ya je kuma ya kira ga musulunci, kuma yadda musuluncin nan yake sai ya faɗe shi yadda yake, kuma babu yadda ka iya yi. Kana cewa kuma zaka taɓa shi, mu musulmi mu za mu taso mu ce baka isa ba.
In na lura. In na lura malam, wato shi musulunci neutral ne. Ko ina. In dai magana ce akan musulunci, ɗan wurin ne musulunci.
To magana ta Yawwa, to kawai eh, in kuma so kake ka sa shi ma musulunci ya zama kabilanci, to dan Makka ne.
To shikenan, kaga da sai a daina maganar sa a
In kabilanci zaka sai a daina maganar sa a Najeriya an koma Makka. Wannan kaga ai tabin hankali ne, akramaka Allah. Wannan kenan Abin da ya shafi kabilancin da yake faɗa kenan.
gaske.
Sai abu na biyu, sai maganar da yake yi inda ya ce wai ahli sunna su suka yi wa Abdul Jabbar sharri, aka zalunce shi, aka kai shi, aka je aka tsare. To malaman ahli sunna abin da suka yi shine Wannan bawan Allah Malam Abdul Jabbar yana ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa wata irin fassara wadda tun da aka yi duniya babu wani malami da ya taɓa irinta. Kuma matasan malamai suka neme shi su zauna a nuna masa kurakuransa, ya ƙi yadda. Da ya ƙi yadda, mu kuma ahli sunna, magana ta gaskiya, ba za ka taɓa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ƙyale ka, wannan har abada ba zai yi ba kawai. Idan akwai wani wanda yake tunanin zai taɓa sunnar kawai mu ƙyale shi, wannan ya daina ma kawai, wannan ba zai taɓa yiwa, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Da aka nema a zauna da shi ya ƙi yadda a zauna da shi. To tunda akwai hukuma a gari, sai aka kai wannan abu a wurin hukuma, aka ce to ga abin da wannan malamin yake yi, mun ce ko mu zauna ya ƙi yadda mu zauna, saboda haka muna roƙon gwamnati da ta so mana ƙiyarsa mu zo mu zauna da shi a nuna masa kurakuransa. Wannan shine abin da ya faru. Aka zo aka zauna, ina ya samo waɗannan abubuwan ya nuna wurin, tunda ya ce a littafin ya gani. Malam ya kasa nunawa. Gwamnati ta ga to irin waɗannan mutane ba zai yiwu a basa su ci gaba da irin wannan abu, ya kamata a kai shi kotu a tsananta bincike a gani shin shi yake kirkirar maganan nan ko yana da a bashi cikakken lokaci, in akwai inda ya ga waɗannan abubuwa ya zaluko su. Malam aka kai shi kotu, aka ɗauki tsawon lokaci ana bibiyarsa, ana bibiyarsa, kotu ta tabbatar da cewa maganganun nan da yake faɗa shi ya kirkire su ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma kotu ba ta da wasa, tana da dokokinta, wanda duk ya kirkiri magana ta sharri, ta cin mutunci, ta kazafi ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawa ta kuma ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to hukuncin sa hukuncin kisa ne.
wacce kuma za ta iya kawo hayaniya,
Wanda duk ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbata shi ya kirkiri wannan abin haka kawai, to hukuncin sa hukuncin sa ba da kotu ta masa hukunci. Amma kai yanzu ka fito kana cewa wato da alƙalan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano abin da ka ɗauka ba su san me suke yi ba. Da wannan ba haƙƙin mu ba ne ba, abin da ya shafi gwamnati ne, in ta ga dama ta ƙyale ka.
Ya ce Mai tatsina ma.
Eh, to ai wannan dai ta wannan ɓangaren ai muna biye. Idan gwamnati ta ga dama ta ƙyale ka, in ta ga dama ta neme ka kai mata bayani, ko kai a zo a kawo ka kotun ka ba shi Malam Abdul Jabbar din kariya, ka fito da maganganun da ya faɗa a cikin littattafan. Duk gwamnatin jihar Kano ta ga dama za ta iya yin haka. Sai abu na biyu, ka ce maganar Mai Tatsi ne shi ma an masa sharri. Wannan kuma kana ma magana ne da gwamnatin tarayya gaba ɗaya, kana cewa kai ɗan Najeriya ne, wato kana so ka ce gwamnatin Najeriya mahaukaciya ce, bata san abin da take yi ba. Kawai da ka je ka ce mata wani yayi man kaza, ba wani bincike ba komai, sai ta kama ka ta maka abin da ta ga dama. Kuma wannan magana taka ta cewa sharri aka yi masa, mu kuma mu mutanen Kano ma ka zage mu, ka ci mutuncin mu. Wallahi ka zage mutanen Kano. Dan ka kalli mutanen Kano ka ce wai Mai Tatsi ne sharri suka yi masa, wallahi wannan zagi ne. Dan babu shakka idan da Kanawa suna da kishin jihar Kano, in aka samu masu kishin jihar Kano wanda ba za su iya haƙura ba, to za su gurfanar da kai a gaban hukuma ta tabbatar da cewa shin sharrin aka yi masa, shi ma ka bashi kariya. Wannan Kanawa in sun ga dama suna iya yin wannan, in sun ga dama su ƙyale ka, wanda duniya ta tabbata ƙarya kake yi. Ko yanzu mutum ya ga dama ya tambayi malamin nan Google, to zai masa bayanin waye Marwa Mai Tatsi ne. Sannan na ji yayi maganar El-Zakzaky, wai shi ma mu muka masa sharri da sauransu. Wannan kaga shi ma abu ne wanda ya faru. Malam, mutanen nan fa su 'yan shi'an nan tare shugaban hafsan hafsoshin soja na Najeriya suka tare wa hanya, suka ce ba zai wuce ba. Aka ba su baki su bari su kowa yana kallo live a bidiyo.
Wato Najeriya suka tarewa hanya gaba ɗaya.
Najeriya Gaba ɗaya suka tare wa hanya, bata isa ta wuce ba. Kuma Najeriya ta yi haƙuri a wannan lokacin, ta zo tana ba su baki, ku haƙuri mu wuce, suka ce ba za su haƙura ba, wanda ya isa.
Wallahi duk duniya ba inda wani ɗan ƙasa ya isa ya wannan abu.
Ai malam, ai malam ba soja ba, A ƙarshen kaki ne na ƙarshe ina jin shine ɗan scout.
ba ɗauki irin wannan matakin akai ba.
To wallahi ko ɗan scout suka biyo unguwa kuka zo kuka tare masa hanya, wallahi ba za a kwashi lafiya ba. Balantana soja, wai kai tunanin wai sai dai juya. To kaga wannan ai zaka iya cewa su suka tare a radi da ka gurin, ba dan izala a gurin, ba wani ahli sunna a gurin, a'a, daga su sai hukuma. Amma ka zo ka ce sharri mu muka kulla wannan sharrin, shi ma wannan ƙungiyar izala in ta ga dama tana iya kai ƙara wannan mutumin ya gurfana a gaban kotu, ya yi mata bayani me yan izala suka yi ko me ahli sunna suka yi wa El-Zakzaky aka yi masa sharri, aka yi masa wannan abin, in sharrin aka yi masa. Wannan duk abu ne wanda inda ana bibiya, inda ana bin irin wannan haƙoƙin, irin waɗannan mutanen ba za su fito suna irin wannan bargadar ba. Saboda haka gafata malam, kar bidiyon ya tsawo, za mu iya kasa shi ya zama kashi biyu ko uku, dan a cikin bidiyon nan akwai inda ya zazzagi malam, ya cici mutuncin malam.
Tunda saboda lokaci sai malam ya yi sallama da al'umma.
Kuma insha Allah za a ji. Saboda haka Yan uwa, wannan tsokaci da muke yi shine wannan shine kashi na farko, za mu dawo kashi na biyu.
Sai mu sake
A biyo mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.